Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana. Gashi dai azumi ya zo gangara, sallah kuma ta kunno kai. To, Allah ya sa mu yi ta lafiya mu gama lafiya, Allah ya sa mu ga ta baɗin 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 baɗaɗa. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin bayin da yake ‘yantawa a wannan wata mai alfarma, ya yafe kurakuranmu. To kamar yadda na ce muku idan mun samu labari kafin sallah insha Allahu zan fara kawo muku shi. To ina mai muku albishir cewa mun samu labari daga marubuciyarmu da muka gama karanta labarinta. Kuma insha Allahu zai zo muku a goron sallah. Amma duk da haka ga so mun taɓi. A bamu na Allah, a bamu na annabi. ‘Yar yarinya ke faɗa cikin zazzaƙan muryarta kamar gyare, tana riƙe da jagoran mahaifiyarta a ƙofar wani shagon ɗinki da ke cikin tashar Dukku a cikin garin Gombe. Ta ƙara da cewa gafaran ku dai bayan Allah, na annabi muke nema. Ta faɗa tana miƙa kwanon barar tasu. Wani bawan Allah da ke zaune ya zaro ₦50 daga aljihunsa ya saka mata a cikin kwanon. Na kusa da shi ma jefa musu 20 cike da tausayi, ganin yadda idanun yarinyar ya yi jawur, jikinta kuma sai rawa yake saboda yunwa da wahala. Allah ya karɓa, ta faɗa harshenta na sarƙewa. Sannan ta jagoran mahaifiyarta suka bar shagon suka yi gaba. Mutumin da ya ba su ₦20 ya dubi mai shagon ya ce almajiran nan da ita suna bani tausayi wallahi. Kullum na shigo tashar nan fa sai na gansu. Kuma duk sammakona da asubanci na sai sun raga ni. Kamar ma a cikin tashar nan suke kwana. Mai shagon ya ce eh mana, a ƙarƙashin gadar can fa suke kwanciya. Ko tsoro ba sa ji, sannan ko abin rufa ba su da shi. Kuma komai sanyi ko zafi haka zaka ga sun kankame juna suna bacci in dare yayi. Kai, Allah mun gode maka. Talaka yana cikin gararin rayuwa a wannan zamanin. Su ko shugabanninmu babu ruwansu, tunda dai su da iyalansu sun tsallake siraɗin rayuwa. Wani mai amsa suna Haruna ya ce ni yarinyar ma na fi tausayi. Kada yaran banza na cikin tashar nan su lalata ta, dan ba kowa ke da imani ba. Mai shagon wanda sunansa Abdu ya ce kai dai bari, ai Allah ke kare bayansa cikin ƙudura da iradarsa. In ban da haka ita ma makauniyar uwar ta ai za su iya farmata, tunda ba wani tsufa ta yi ba. Sannan ga su kyawawa da su, in ban da dauɗa da rashin gata da yake ɓoye kyawun halittarsu. Ko ina uban yake? Oho. Ɗayan ya ce yanzu haka ya mutu. Haka dai suka yi ta tattaunawa a tsakaninsu. Umma kin ga mun samu ₦100. Mu je in kai ki ƙarƙashin gada sai in je in siyo mana ɗan waken. A'a Muhassin, mu je tare mu siyo sai mu koma tare. Ba na son ki dinga yin nisa da ni ko yaya ne. Ta faɗa tana ƙara damƙe hannun ‘yar tata. Wuce mu je. Suka ƙarasa gurin mai ɗan waken. Muhassin ta miƙa iya Ladi mai ɗan wake ₦50 tare da miƙa mata kwanansu. Ta ƙirga ɗan wake ta zuba musu daidai kuɗinsu, sannan ta dube ta tana faɗin manja ko man ƙuli. A sa mana man ƙuli. Ta gama zubawa ta miƙa musu, sannan suka karɓa suka nufi ƙarƙashin gadon. Nan suka zauna suka ci ɗan waken. Bayan sun gama Muhassin ta ɗauki roba ta je tuƙa-tuƙan da ke can kusa da su ta ɗauraye ta. Ta taru ruwan ta sha ba tare da ta damu da maiƙon robar ba, sannan ta taro wa umman tata. Bayan umma ta sha ta ƙoshi ta yi gyatsa ta yi hamdala, ‘yar ta zuba mata ido tana ta kallanta, kafin ta amayo mata tambayar da ke zuciyarta. Wai ni umma ina babana yake? Umma ko ni ba ni da baba ne? Ta yi murmushi, idanunta a buɗe tas, farare ƙal da su, amma ba ta ganin komai sai inuwar ‘yar tata. Kin taɓa ganin wanda ba shi da baba Muhassin, in ba wanda ya faɗo daga sama ba? To umma ni ina nawa yake? Umma ina so in ga babana. Ko dai ni ma daga saman na faɗo. Yarinyar mai shekaru 10 ta faɗa, idanunta ya narai-narai da hawaye, kana iya karanta damuwa ƙarara a cikin sautin muryarta. Umman ta miƙa hannu ta jawo ta jikinta. Kada ki kuka Muhassin, kina da ubanki kamar kowa, kuma wata rana ko bayan raina za ki haɗu da shi. Ni ce dai baya so, saboda ni ‘yar ƙauye ce, kuma ban yi karatun zamani ba. Makantar nan ma ta dalilinsa na same ta, saboda tsabar tsana. Ta yi shiru. Ta dalilinsa umma? Muhassin ta tambaya a kiɗime. Ta yi murmushi. Ƙwarai kuwa, babanki shi ya maida ni makauniya, sannan ya sake ni sakin wulaƙanci har uku, saboda ya nakasa ni. Shi yasa kika ga ko zancensa ba na son ki riƙa yi min. Amma a yau zan baki labari na da na mahaifinki. Sai dai hakan ba yana nufin zan gaya miki ba ne don ki ƙullace shi. A'a, Sai dan hankalinki ya kwanta, ki san ko wace ce ki, daga ina kike, ni wace ce, shi ma mahaifin naki wane ne, saboda halin rayuwa. Ranar da babu ni dole ki je ki nemi mahaifinki, dan idan ya ƙi ki saboda ni, iyayen shi za su karɓe ki muddin suna raye. Umma, ki daina faɗin haka, insha Allahu ke za ki binne ni, ba ni zan ga mutuwarki ba. Umman ta yi murmushi ta miƙa hannu ta shafo hawayen fuskar Muhassin, wanda yake ta zuba tarara kamar an kwance famfo. Kuka Muhassin, me ya zafi haka da zaki riƙa kuka? Cikin rishin kukan ta ce, ba ke kike cewa zaki mutu ki banni ba? Ta ƙara rushewa da kuka. To ki yi haƙuri, ban faɗa don ki yi kuka ba. Amma ki sani mutuwa dole ce, kuma tana kan kowa. Ko ba daɗe ko ba jima za mu yi ta dukkaninmu. Ni dai ba na son ta Umma, don Allah ki daina faɗarta. Na bari Muhassin, Allah ya raya minki, Allah ya miki albarka. Amin Umma, to ki gaya min labarin ina saurare. To, abokan hira, kaɗan kenan daga cikin labarin Amanata, wanda Sumayya Abdulkadir ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba, abokiyar hirarku, zan karanta muku shi. Mu haɗu ranar sallah idan Allah ya kai mu domin jin gundarin labarin. Ina fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya, kuma ina yi muku barka da sallah in advance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.